أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 2 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Mu'minina, aya ta 12 ne ko? Kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana, menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wala qad, kuma lalle haƙiƙa, khalaqanal insana, mun halicci mutum, min sulalatin, da sulala, min tinin, na ƙasa yumɓu wannan mai wari, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da bushashshiyar ƙasa aka yi ku, kuma mai baka-baka ta yumɓu-yumɓu mai wari-wari, da ita aka yi ku. Ina takama, balle har Allah ya aiko maka ce kai ba za ka bi ba. ‘Yan uwa musulmi, sai ya ce,
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Thumma, sannan tafiya ta tafiya, ja'alnahu, sai muka sanya ita halittar kuma ta koma, muka mai da ita nutfatan, daga digon maniyi, fi qararin, a cikin wani matabbaci, makinin, mai aminci, a cikin mahaifar uwa muke tana da wannan digon maniyi, a ajiye shi a wannan arene shi ya zama halittar ɗan adam. Sai ya ce,
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Ya ce mana,
ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, summa, sannan kuma, khalaqana nutfata, shi wannan digon mani sai muka halicce shi, muka mai da shi alaqatan, wani abin ratayewa a mahaifa, yana reto a cikin mahaifar uwa. Fa khalaqana alaqata, wannan dan abun da muka rataye shi shine ake kiransa gudan jini, amma abun da yasa alaqa daga rataya ne wanda ake makala shi a jikin mahaifar uwa yana reto. To sai muka mai da shi mubghatan, gudan tsoka. Fa khalaqana al-mubghata, sai muka halicci gudan tsokan, muka mai da ita izaman, kasussuwa, muka baje ta, muka fudda duk kashin da muke so, da na baya, da na hannaye, da na guntayen yatsu, da na kafafu, duk inda dai kashi yake, da wannan gudan tsoka muka markaɗe ta, muka mai da ita, wato su ne ita ce matsayin kasusuwa, wato tana lagwai-lagwai lokacin da aka yi ba zai riku ba, ‘yan uwa musulmi. Wa kasauna li'izama, sai muka tufatar da wannan kashi lahaman, nama, muka lulluɓe shi. Yasa zaka ga kowane ɗan adam bayan kashinsa to an lulluɓe shi da nama, a kawo fata a rufe. Sun daga nan ne an sha'anahu, sai muka halicce shi khalqan, wani irin abun halitta, akhara, na daban daga wannan ɗan abun ratayewa, daga wannan gudan tsoka, sai ga mutum yana zara ido a bayan ƙasa. Shine khalqan akhar, ya zama wata halitta ta daban, ƴan uwa musulmi. Sai ƙwarai da gaske. Sai ya ce, tabarakallahu ahsanul khaliqin, wato tsarki ya tabbata ga Allah, albarkokin Allah sun watsu gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk in ka duba kason akwai Allah. Saboda halittun da ka gani gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, kai kason Allah ne ya yi su. A malam, ai albarkatun Allah sun watsu malam, sai dai ai ganganci. Ahsanul khaliqina, mafi kyawun masu halitta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Summa sannan innakum, lalle ku, ba'da zalika, bayan wannan halitta da aka muku, kuna ta zirga-zirgan ku, ƴan uwa musulmi, Allah ya ce lamayituna, sannan kuma ku masu mutuwa ne in lokaci yayi. Sai ya ce
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Thumma sannan innakum, lalle ku, yawmal qiyamati, ranar da kiyama ta tsaya, tub'athuna, za a tashe ku domin a muku hisabi ranar kiyama. Sai ya ce
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Wala qad khalaqana fawqakum, a cikin halittan ku da muka yi, hakika mun halitta fawqakum, sama da ku. Mi muka halitta shine maf'uli din, sab'a tara'iqa, wato kofofi daban-daban guda bakwai. Yan uwa musulmi, idanu guda biyu, kofan hanci guda biyu, wato kunnuwa guda biyu, ga baki guda ɗaya. Sab'a tara'iqa sun cika, inji Allah. Allah ya ce wa makunna, mu ba mu kasance, anil khalqi, game da halitta, la ghafilina, masu manta wani abu ba. Haka dai Allah bai manta koyi ba a cikin halitta. Ka dubi yadda ya kanka ya maka wannan kofofi guda bakwai, kuma daga cikin bakwai ɗin nan duk wacce ta daɗe kuma tashin hankali ne, sai an ji an ga likita. Ɗan uwa musulmi, tashin hankali ya samu. Sai ya ce
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Ya ce mana
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Bayan mun halitta muku irin wannan halitta, wa anzalna, sai muka saukar, minas sama'i, daga sama, ma'an, ruwa, bi qadarin, kuma gurgudun yadda za ku iya ɗaukansa. Ba mu ballo shi yadda zai zo ya cinye ku, ya cinye garuruwanku ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wasu mutanen Allah ya ce inna lamma tagal ma'u, ruwan da aka sauko musu ya ƙetare iyaka, bai tsaya na shuka ba, bai tsaya na sha ba, a'a, ya wuce ya ƙetare don ya hallakar da wasu mutanen, ‘yan uwa musulmi. To ku mun ba ku ruwan ku bi kadarin, gwargwadon yadda za ku iya ɗauka, ku yi shuka, ku sha, sannan ku duk abin da kuke so da shi, bai fi ƙarfin ku ba, in ji Allah. Shine bi kadarin. Fa askannahu, sannan sai muka zaunar da wannan ruwa, fil ardi, a ƙarƙashin ƙasa. Gashi nan in ba da rani ne ka tona za ka samu shi, ɗan uwa, mai rijiya ko mai bohol ko ma mai menene, in ka tona ruwan nan za ka samu shi. Mun taskance shi. Wa inna, lalle mu, in ji Allah, ala zahabin bihi, a bisa tafiyar da wannan ruwa, ba na sama, ba na kogi, ba na ƙarƙashin ƙasa, ya ƙafe kaf, laqadiruna, masu ikon yin haka ne. Kaga ashe kenan ba ƙaramin baiwa Allah ba. Lokaci kaɗan ya ce zai iya kafe sama da ƙasa da ko ina ya zama baku da ruwa a duniyan nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب.
Na Magana ce ko rediyo?
وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ya ce fa an sha'ana lakum bihi jannati, da ruwan ne kuma muka kago muku jannati, wato shine maf'uli din kuma, amma a matsayin na biyu, don akwai bihi sannan akwai lakum. Ashe an sha'a muta'addin ila thalathi mafa'ila. Yawwa, ‘yan uwa musulmi, lakum ɗin maf'uli ne, bihi ɗin maf'uli ne, jannatin ɗin maf'uli ne, mansubun bi kasaratin, wato niyabatan anil fatahati li annahu jam'un muannasun salimun. Wato muka kago muku da wannan ruwan, muka kago muku kuma gonaki ga sunan, min nakhilin, na dibinai, wa a'nabin, da gonakin inabai. Kai lakum fiha fawakihu kathiratun, kuna ma da kayan marmari da yawa a cikin abin da muka halitta muku da wannan ruwa, inji Allah. Wa min ha, daga wannan abubuwa da muka muku da ruwan saman nan, ta kuluna, kuke ci. Wannan babu wanda ya isa yayi jayayya. Sai ya ce
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Bayan gonakin jannatin min nakhilin wa a'nabi wa shajaratan, kuma sannan muka halitto muku wata irin itaciya, Ita wannan itaciya takhruju, tana fitowa ne min turi saina'a. Mun baro tsangaya kenan. Eh, ƙwarai da gaske. Daga dutsen turi saina'a. Wannan dutsen turi saina'a shine wanda Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salamu, yana nan tsakanin Misra da kuma Isra'ila. Wato wannan jiha ce ma mai suna wannan din, yan uwa musulmi. Don haka ita wannan itaciya da muka kago muku a gefen dutsen turi saina'a ko sina'a in mun dawo tsangaya, tumbitu biduhuni, ita tana ukugo da mai ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa sibigin mai ɗin kuma ya zama abun rini, amma lil akilina, ga masu cin abinci. Kaga in an sa mai, miya ta canza, ta canza wajen daɗi, ta canza wajen launi, ɗan uwa musulmi, shine man zaitun kenan. Mu kuma a nan ƙasar mu sai aka mana kwakwan manja, ita ma da in an sa miya ta canza launi, ta canza daɗi, yan uwa musulmi. Gashi yanzu kuma yana nema ya gagare mu saya ma. Eh, a ƙwarai da gaske malam, abun yayi nisa, Alhaji Muhammad. Eh, a ƙwarai kuwa. Ani da suka zo suka gaya mini, nace in ba shi in an miya za ta ciwu, aka ce za ta ciwu, nace to ayi ta haka. Na ka gani, nace ayi ta haka malam, in an daga daddawa da citta aka sa wannan magin dunkulen nan, in an yi sai na ji tana ciwuwa. Na ta shi kenan, ku bar dan banza kawai. Ƙwarai da gaske. Ba za a gani ba malam, komi a hankali suna nan suna tafiyar da shi. Eh wallahi malam, yanzu dai kaga dai yanzu kwanan nan ake murna gas ɗin nan talakawa sun samu, to yanzu ya fi ƙarfin su. Gawayi aka ce a dakatar, ba ice. Shi gawayin ma in ka saya sai mata su ce wai sai an sa wata waya kuma. Ni ban san da ita ba sai wannan karo wallahi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu dai talaka kam, to Allah ina zai je? Duk fa wannan abu akan talaka ya kare, ɗan uwa musulmi, akan talaka. Ƙarin mai akan talaka, ƙarin fetur akan talaka, ƙarin gas akan talaka, ƙarin gawayi akan talaka, ƙarin itace akan talaka.
Malam, duk bashin da aka ciyo.
Malam, ka duba ka gani.
Yanzu kun wannan ya
To gashi nan dai a kiyama fa akwai shari'a fa. Su sun ɗauka in an ji an sha, kuma ba su lura ba, ɗan uwa musulmi, akwai haɗari. Dubi dai masu ɗiban kuɗin nan malam, mutum sai ya gama ɗiba, sai ya gama ɗiba, yo Allah ya bar shi ya cin ma ba zai bar shi ba, sai a ce ya mutu. Duk wanda suka fi ƙazamin kuɗin haka Allah ya musu a Najeriya nan. Ya zauna ya ci ma ba zai ci ba, kuma ya tafi ya fuskanci hisabi ran kiyama. Shi kenan magana ta ƙara, sun ci bulus. Wanda ka bari sun ci bulus, suna kallo a kama mutum a yi wuta da shi. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata a tausaya. Wannan abin duk akan talaka, su ai ba su sani ba. Komi nasu daga gwamnati ne. Ba su san gas ba, ba su san itace ba, ba su san fetur ba, ba su san abin da za su ci a gida ba. Duk an keɓance gwamnati take yi. Za su sani ma. Ai fasaufa ta alamu na kenan kake nufi. Da sannun ne za su sani. Za su sani. To ya kamata a tausaya. Idan gangan nan ta yi zaƙi fa, wallahi fashewa za ta yi. Yawwa, fashewa za ta yi. Ku tausaya, ku tausaya, abun yayi nisa. Kuma sannan in ka zo wajen masara, abun malam sai wanda duk Allah ya bashi ɗaya da yawa, bashi da hali, malam ya zama abun tausayi. Shi dai ya ci ci uku dai a gidansa ya fi ƙarfinsa, dai da abun da hali yayi. To ya kamata a tausaya, a tausaya, a tausaya wa halitta ɗan uwanku. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Ina muke karatu?
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Yace mana
نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة.
Yace
ومنها تأكلون.
Amma kuma duk da haka din Allah yana kishin bayinsa. Duk da haka dai Bahaushe ya ce bakin da Allah ya tsaga sai ya dan bashi dan abun da zai ci nan. Ko yaya ne ne? Sai ba yaya za Alhaji Muhammadu. Allah Ubangiji ya kare mu. Yace wa inna lakum fil an'ami la ibra. A cikin dabbobi na jin daɗi ma Allah ya ce kuna da la ibratan, abunda za ku tsaya ku yi tunani ku san ikon Allah, ku bauta masa shi kaɗai.
Nusqikum, muna shayar da ku, mimma, daga cikin abin da ke fi butuni ha, cikin cikkunan dabbobi. Wani gun Allah ya ce ana tatso shi min bayni farsin wadamin, tsakanin tumbi da jini ake tatso wannan nono ka gashi fari kal. Wannan iko sai dai Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala kun fiha manafi'u, kai a cikin dabbobin nan bayan abin da muke shayar da ku na cikin cikin ɗin nan na nono, kuna da kayan amfani kasiratun da yawa a cikinta. Ku yi amfani da gashin, ku yi amfani da fatar, ku yi amfani da kashin. Yau balle nama kan dama don haka aka yi ta. ‘Yan uwa musulmi, wa min ha, daga dabbobin dai, ta'kuluna, kuke cin nama, ai ta'kuluna lahma, kuke cin nama. Sai ya ce
وعليها وعلى الفلك تحملون.
wa alaiha, akan dabbobin kuma, dubi raƙumi, dubi kalkaldi na saniya, wato dake kenan, a ɗora masa kaya, a ɗora masa yara da mutane, yana ta tafiya yana tangaɗi. Haka raƙumi. Wa alaiha, akan wannan dabbobi, wa alal fulki, sannan kuma akan jirgin ruwa, tuhumaluna, ake ɗaukan ku, kuma a ɗauka muku kayan ku. Malam, wannan ma babu wanda ya sai jayayya. Sai ya ce
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Ya ce mana Qur'ani ya maido da mu kuma tarihi, za a ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tarihin annabi Nuhu, an bashin kuma gashi mu mun samu. Wala kadi, kuma lallai haƙiƙa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, arsalna, mun aika, Nuhan, annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga jama'arsa. Kaji inda annabi ya kere sauran annabawa. Dubi daraja irin ta annabi Nuhu, dubi daraja irin ta Annabi Ibrahim, dubi daraja irin ta Annabi Musa, dubi daraja irin ta annabi Isa, amma duka Allah ya ce ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. Amma Allah subhanahu wata'ala da ya nada annabi sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan. Da ya zo ko ya ce inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ya tabbatar da wannan zance daga Allah. Yan uwa musulmi, to an mun aika annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Faqala, annabi Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bautawa Allah, ay wahiduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku kade tashi, kar ku hada shi da komi, inji Allah. Annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa, ya ce malakum, ba ku da, min ilahin, wani abin bauta da tsaga mu da zai tsaga muku doka ku yi ko ku bari, gairuhu, wanda ba Allah ba, babu shi. Yace afala tattakun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku kiyaye shirka da Allah ba, ba za ku tsare dokokin Allah ba don ku tsira daga azaban Allah ranar kiyama? Sai ya ce
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Ya ce mana da Faƙalar mala'ul ladina kafaru min qaumihi, sai manya-manyan mutane daga cikin waɗanda suka kafurta, min qaumihi, daga jama'ar annabi Nuhu alaihi salam, suka ce ma haza, shi Nuhun nan ba kowa ba ne, illa basharun, face mutum ne jiki, mithlukum, irin ku. Wato kenan wa suke so? Mala'ika suke so kenan. Yuridu, kuma Nuhun da ya zo bayan yana mutum irin ku, yana so an ya tafaddala alaikum, ya samu fifiko a kanku, a ce babu kamansa a wannan ƙasa tamu. Allah suka ce walau sha Allahu, ai da Allah ya ga daman ya aiko mana manzo, la anzala mala'ikatan, da ya saukar da mala'ika. Wani tsoho sai ya ce a cikin taron su, ya ce ba ma mala'ikan ba ne ai, mu ma sami'ina bi hadha, ba mu ma taba jin irin wannan abun da Nuhu yake faɗa ba, fi aba'inal awwalina, a cikin kakanninmu da suka wuce na farko. Wai kashi sai ya ji a wancan lokaci sannan zai yadda zai tafi wuta, ba ruwan Allah. Sai ya ce
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Yace in huwa, shi ba kowa ba ne ma innan in innan manfiya ne, illa rajulun, face wani mutum ne, bihi jinnatun, wanda tare da shi akwai hauka. Kaji abin da aka faɗa annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallama, haka aka faɗa annabi Nuhu. Fatarabbasu bihi, ku saurara masa hatta hin haɗi zuwa wani lokaci, ku ga bala'in ba da ya zagi allolin mu ba, ku jira shi ɗan ƙanƙanin lokaci kawai. Kaji abin da suke tarko annabi Nuhu ya ce.
قال رب انصرني بما كذبون.
Qala, sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce bayan sun kulla makircin nan, ya ce rabbin surni, ya Ubangiji na ka taimake ni, bima kazzabuni, saboda ƙaryata ni da suka yi, ba su ma tsaya a ƙaryar ba, ƙaryata nin ba, sun yi niyan za su kashe ni, in ji annabi Nuhu alaihi salam. Sai ya ce
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Ya ce mana
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah idan yana so ya hallaka mutane, wato sai ya zaga ta wani tukunna, suna gani kawai sun sha, sai kawai hallakan ta zo. Annabi Nuhu ya nemi taimako, maimakon a kawo taimakon yanzu ya ga an kashe arnan, Allah ya ce da ya nemi wannan taimako, fa auhayna ilaihi, sai muka yi sako zuwa gare shi, inji Allah. Mi ke wahayin ke ɗauke da shi? An harfu tafsirin lalin nasabi. Wahayin anis na'il fulka, ka sassaka jirgin ruwa. Malam, babu kogi a wuri, an ce ya sassaka jirgin ruwa. Ka je ka sassaka shi bi a'yunina, a magananmu, duk motsin da kake yi muna kallon ka. Wa wahayina, kuma za ka kafa wannan jirgi da umarninmu, falanki da kusan da duk za ka sa sai mun ce ka sa shi daidai kaza. Don haka Allah ya kira ta wa hamallahu ala zati alwahin wa dusur. Jirgin nasa a nan muka ɗauke su, ma'abuciyar falanki wa dusur da kusa. Da haka aka yi shi, ‘yan uwa musulmi. Yace to falanki da za ka sa sai mun ce ka sa daidai kaza. Kusan da za ka buga za mu ce ka buga ta daidai kaza. Wannan in an haɗa ruwa ba zai shiga ba, ko da ƙofa. Haka Allah ya ce masa yi irin wannan jirgin. Fa idza jaa amruna, fa idza jaa azabuna, fa idza jaa musibatuna, shine amruna. Idan umurnin mu na zuwan azaba ya zo, wa faratan nuru, tanderu ya tsage gunda babu ruwa, ruwa ya bubbugo. Da kaga wannan ruwa ya bubbugo a gubusheshe inda ba alamar ruwa, fasluk fiha min kullin zawjayn sunaini, daga kowace halitta kasa nau'i biyu, mace da namiji. Baran kaji umurni daga Allah, min kullin. Akwai inda aka cire tanwini ɗaya ko min kulli zawjayn sunaini, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ahlaka, da iyalanka su ma ka sa su a ciki. A wata ayar bayan ya ce wa ahlaka, a'a, sai ya ce wa man aman, wa ma amana ma'ahu, kuma gaban illa qalil. Bayan ka shiga ka sa wa'annan nau'uka mace da namiji, duk irin abun da aka samu auren nan, sannan da iyalanka, wa man aman, kuma tare da waɗanda suka yi imani. Jirgi ya cika, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace illa man sabaqa alaihi alqawlu, daga cikin iyalan naka sai dai wanda sabaqa alaihi al'azabu, shine ma'anar alqawlu, sai wanda kalman azaba ta rigaya a kansa, dan wutan jahannama ne. To ga zuban shi ba zai shiga tare da ku ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, daga cikin iyalan naka. Kuma wala tukhatibni, kar ka tambaye ni, kar ka min magana, fil ladina zalamu, ai fi amril ladina zalamu, a cikin al'amarin waɗanda suka zalunci kansu da kansu. Duk abun da ka gana musu kar ka yi magana, kuma kar ka tambaye ni. Innahum, lalle su mughraquna, wanda za a nutar da su ne. Wannan fa tushin fuda ne, lokacin ma ba ruwa. Daga umarnin a halutti wannan jirgin ne yake faɗa masa abun da zai auku, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله.
Ya ce mana
فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Fa'izastawaita, idan ka daidaita, sai ya sake ce anta, takidi ne, don ta na farkon nan yayi. Fa'izastawaita, idan ka daidaita a cikin jirgin fa ake fada, anta kai wa man ma'aka, da waɗanda suke tare da kai, alal fulki, a cikin jirgin ruwan nan. Faƙul, to ka ce, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, alladhina jana, wanda ya tseratar da mu, min alqaumiz zalimin, daga cikin mutane waɗanda suke azzalumai. Mun gode wa Allah da ya tseratar da mu daga mutane azzaluman nan. Wannan ayoyin guda biyu su ne ake so mai abun hawa, keke ne, mashin ne, mota ne, jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne, jirgin ruwa ne, dabba ne, raƙumi ne, doki ne, saniya ka hau, duk wani abin da za ka ɗauki duwawunka ka hau kansa za ka tafi. To ayoyi guda biyu ake so ka karanta. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wannan ita ce aya ta farko. Sannan fa idastawaita, idan ka daidaita ka gama zamanka ka karanta wannan aya, to ka ce alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Mun gode wa Allah wanda ya tseratar da mu daga mutane azzalumai. Ana fata wannan ayoyi guda huɗu mai hawan abun hawansa ya hau ya kama hanya, to ana gani in Allah ya so ya yarda ko da za a yi wani abu kila sai ya wuce, ko kuma a yi abun tun bai zo ba, Allah dai zai ba shi kariya. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya daɗa kare mu. Sai ya ce,
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Bayan ka gama abun da za ka yi akan dabba kuma, to ga ayan masauki kuma, inda kake so ka je, garin da kake so ka je, kafin ka shige shi, wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka. Ka ce Allah ka saukar da ni munzalan masauki mubaraka wanda ke cike da albarka. Nan ma ana fata in an shiga garin nan ba za a samu matsaloli ba. Wa anta, domin kai Allah kai ne khairul munzilina, fiyayyen masu saukarwa. Idan akwai masu masauki to Allah babu kamar ka, saboda shi Allah zai kai ka inda zaka ji daɗin masauki, ɗan kwa musulmi, kuma ya sa a maka daɗin wannan iko sai dai Allah. Sai ya ce,
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
na Kun ga wannan kanun labarai ta ɗebo, ba a ce fafatana abuwa ba sama'i ma'in kaza da sauransu ba. Da masu rodin suka zuwa su ɗebo kanun labarai su ɗan taɓa sai su shiga wani abu kuma. Ɗan uwa musulmi, ya ce inna fi zalika, lalle cikin wancan abin da ya auku tsakanin annabi Nuhu da iyalansa da mutanensa, malam, da yanda aka kawo ruwa aka hallakar da su, wa'annan suka tsira, la ayatin, akwai ayoyi abin lura. Wa in kunna la mubtalina, haƙiƙa Allah ce mu mun kasance masu jarabtan mutane ne. Sai dai in jarabta ta zo sai a rungume ta kuma Allah ya yaye mana ita. Yace,
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Summa, sannan an sha'ana, bayan mun halakar da arnan Nuhu gaba ɗayansu, an sha'ana, sai muka ƙago halitta min ba'dihim, bayan halakar da mutanen annabi Nuhu, a min ba'd ihlakihim, tsakanin dalun da ha'un ɗin nan. Ƙarnan muka halittu kuma wasu ƙarnoni muka ƙago su akharina na daban, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayansa aka yi Annabi Ibrahim, bayansa aka yi annabi Hudu, bayansa aka yi Annabi Salihu, bayansa aka yi Annabi Ludu, bayansa aka yi Annabi Shu'aibu, duk annabawan nan bayan annabi Nuhu ne alaihi salam. Yan uwa musulmi, don haka muka kago su, shi yasa a cikin suratul Maryam yake cewa wa min zuriyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wa min wa menene waje tabaina wa man hamalna ma'a Nuhi. Haka Allah ya jera wannan ayar a can, yan uwa musulmi. Yace mana
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Yace
أفلا تتقون.
Allah ya ce fa arsalna fihim rasulan, sai muka aika manzo a cikinsu, su wannan al'umma, minhum, manzon kuma daga cikinsu, minhum kuma manzon irinsu ɗan adam, su ɗan adam, manzon ɗan adam. Manzon da ya zo ya ce da su ani'budullaha, ku bauta wa Allah, wahiduhu wa la tushriku bihi shay'a, malakum, ba ku da min ilahin, wani mai ce ku yi ko ku bari, ina ɓangaren addini ne, ghairuhu, wani Allah wanda ba Allah ba. Yace afala tattaqun, ba za ku tsare dokokin Allah ba? Tattaquna shirka, ba za ku kiyaye shirka ba? Tattaquna azaballahi, ba za ku kare kanku daga azabar Allah ba? Yace
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
na Yace mana Wa qala al mala'u min qaumihi, sai manya-manyan mutane masu jin kansu, min qaumihi, daga mutanen shi wannan annabi, allazina kafaru, waɗanda suka kafurta, wa kadzabu bi liqa'il akhirati, suka ƙaryata gamuwa da ranar lahira. Wato ma'ana ba su yadda za a mutu a tada su a yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna ba. Wa atarafnahum, sai muka ni'imta su malam, fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ga abin da suka faɗa, suka ce ma haza, wannan ba kowa ba ne, illa basharun, kaji istisna'un muttasilun, face mutum ne, mislukum, irinku, ya akulu, yana cin, mimma ta'kuluna, daga abincin da kuke ci, wa yashrabu, kuma yana shan, mimma tashrabuna, daga abin da kuke sha. To ya suke so da shi? To wannan ya isa hujjan kar abi mutum? Yana cin abin da kuke ci, yana shan abin da kuke sha, shikenan kar abi shi? Sai ya ce
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Ya ce wala, suka ce wala in ata'atum, idan har kuka bi shi, basharan, kuma yana matsayin mutum, mislakum, misalinku, innakum, lalle ku, idan, a lokacin da kuka masa biyayya, la khasiruna, babu shakka kun zama masu hasara. A ga dai masu hasara da su da suka kihi da wanda suka bi shi. Yace
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Ai wani ma ya ce a adi ba shi ya dame shi ba, shi ga abin da ya dame shi. A ya'idukum, ba ku ji ma yana muku alƙawari, annakum, lalle ku, idza mittum, idan kuka mutu, wa kuntum, kuka kasance, turaban, ƙasa, wa izaman, na kira kenan, diddigeggun ƙasusuwa, yana ba ku labari annakum, lalle ku, mukhrajuna, wai za a fito da ku in kiyama ta tsaya. Yace shine kawai ya dame shi. Sai ya ce
هيهات هيهات لما توعدون.
Suka ce haihata haihata, wato ismu fi'lu madin kenan inji malamai. Haihata ai ba'uda ba'uda, haihata ba'uda, haihata ba'uda, yayi nisa yayi nisa ƙwarai, limatu aduna, abun nan da ake muku alƙawarinsa cewa in an mutu an diddige a tashi, wannan abun yayi nisa, ƙarya ce. Sai ya ce
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Suka ce in hiya, wannan abun da yake faruwa a ga mutum ya mutu, ba wani abu ba ne illa hayatuna duniya, face irin rayuwarmu ce ta duniya, na mutu mu mutu, wa na haya, kuma mu rayu. Kun san abin da suke faɗa, na mutu wa na haya? A'a, na mutu mu za mu mutu, wa na haya kuma zuriyarmu kuma nan gaba su karɓa.
Amma mu in mun tafi mun tafi kenan, ba wani wanda zai tada mu. Wa ma nahnu, mu ba mu zame bi mab'uthina wa'anda za a tada mu ba. Wato kawai rayuwa ce ta duniya, wanda ya gaji ya gaji sai ya mutu, sai ya ba ƴaƴa, ƴaƴa in sun gaji su ba jikoki, haka kuɗin za a yi ta yi. Kaji arna mala. Sai ya ce,
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Annabawa sun sha wahalan arna kafirai. Suka ce in huwa, shi ba kowa ba ne ma, illa rajulun, face mutum ne, rajulun niftara ala Allahi kadiban, wani mutum ne wanda ya kirkira wa Allah ƙarya. Wa ma nahnu lahu bimu'min, mu ba mu zame masu imani da shi ba, duk abin da zai faɗa. Sai ya ce,
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, rabbin surni, Yahudu ne ko, rabbin surni, Allah ka taimake ni, bima kazzabuni, saboda ƙaryata ni da suka yi. Sai ya ce,
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Qala, sai Allah ya ce masa, kar ka damu ya Rasulallahi, annabi Hudu ko, amma qalilin, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, la yusbihunna, za su wayi gari, nadimina, suna masu nadama. A lokacin nadama ba zai amfane su ba. Kai kudu ɗinka kawai. Sai ya ce,
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Ya ce mana, fa akhadhat umu sayhatu, malan, sai tsawa ta zo ta kama su. Annabi Nuhu, Hudu kenan, bil haqqi, da gaske ta kama su, ta zo don ta kashe su kawai, kar ta rage kowa cikin su. Allah ya ce haka muka musu, faja'alnahum, sai muka maida su, shine muka sanya su gutha'a, busassu, tsawa ta busar da su. Fa bu'udan, nisantar rahamar Allah ya tabbata, lil qaumi zalimin, ga waɗannan mutane azzalime, da su da rahamar Allah har abada. Sai ya ce,
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
sun masannan bayan an mun halakar da su, an sha'ana min ba'dihim min ba'di ihlakihim, sai muka kago bayan halakar da su, muka kago ƙurunan al'umomi akharina na daban kuma wanda suka biyo bayan wayannan. Yace,
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Wayannan al'ummomi da muka halakar da su, Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma wanda ta riga ajalinta, wai don ta mana sako, ta bata mana rai, mu Allah a ce mun halakar da ita tun lokacin ta bai ba. A'a, muna bari sai lokacin yayi. Wa ma yasta'khiruna, kuma ba mu rai, wato mutane ba sa riga ajalinsu kuma in ya zo, ko masu da'a ne ko marasa da'a, in dai lokacin ya bai zo ba, to ba za su, in lokacin ya zo ba za su yi jinkiri ba ko da na sa'a ɗaya. Dan uwa musulmi, wannan abu lokata guda biyu ba a riga su. Lokaci in bai ba, ba za a mutu ba, sannan in lokaci yayi ba zama sai an mutu.
Gaskiya ne.
Sai ya ce,
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث وبعدا للقوم لا يؤمنون.
imana. Imana, sun masannan ana sun masannan Allah ya ce bayan haka arsalna rusulana, sai muka aiko manzanninmu tattara a jere, wannan da ya zo ya wuce sai a kawo wani. Kullama jaa ummatan, kullama jaa ummatan, mun dawo tsangaya kenan. Ko da yaushe rasuluha, ko da yaushe manzon al'umma, manzon nata ya zo mata, kadzabuhu, sai su ƙaryata shi. Eh, fa asqainakumuhu, suna nan su ma ko? Allah ya ce kadzabuhu, sai su ƙaryata shi. Fa atba'ana ba'dahum ba'dan fil ihlaki, mu kuma sai muka bibiyi shashin su da shashi wajen hallakarwa. Ba mu fasa ba, duk al'umma da ta ƙaryata manzo, mu kuma sai mu hallaka ta. Wannan ma in ta zo ta ƙaryata manzo ta, haka muka bibiye su da hallakarwa mu kuma. Waja'alnahum, sai muka sanya su a haditha, sai dai ayi labarin su.
Ina Adawa an hallaka su, ina Samudawa, an mutanen Nuhu, mutanen Lutu, duk an hallaka su. Fa bu'udan, nisanta daga rahamar Allah ya tabbata liqaumin, ga mutanen da la yu'minuna billahi wa rusulihi, ga mutanen da ba sa imani da Allah da manzanninsa. Sai ya ce,
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Thumma sannan bayan waɗannan annabawa sun wuce, arsalna Musa, sai muka aiko Annabi Musa, inji Allah, wa akhahu, da ɗan uwansa wanda ake kiransa Haruna, badalu aka kenan, shine ake kiransa Haruna. Mun aike su su biyun nan bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin, da kuma hujja, mubinin, wacce take mabayyaniya a fili, daga an ganta kawai ba daga Annabi Musa ko daga Allah ya ce.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Annabi Musa da Annabi Haruna mun aike su ne ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da jama'ansa, fastakbaru, sai suka girman kai, suka kibin Annabi Musa, suka kibin wannan ayoyi, wa kanu, suka kasance qauman, wasu irin mutane ne, alina mustakbirina, masu tsananin girman kai. Sai ya ce mana,
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Magana duk ɗaya ce. Faƙalu, fir'auna da jama'arsa suka ce, anu'minu, za ku yi imani, li basharai ne, ga mutum biyu, mislina, misalin su mutane, mu mutane, amma mu yi imani da su, wa qaumuhuma, wawu lahali, wa qaumuhuma, alhali jama'arsu, lana abiduna, wato masu bauta mana ne, su bayinmu ne. In ma da daga cikin mutanenmu ne ba bayinmu ba, to da damar, amma ma mutanensu fa bayinmu ne, a ce mun zo mun bi su. Wawu wawul hali ko qaumu shine wato mubtada'un marfu'un bi dhammati. Yawa, wato lana abiduna su ne khabaru mubtadansa gaba ɗaya. Don haka wal jumlatu min al fi'li am min al mubtada'i wal fa'il menene wa khabariha fi mahalli nasabi halun. Daga wa qaumuhum lana abidun jumlatul hali ne, alhali mutanen su ma masu bauta mana ne. Sai ya ce,
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhuma, a taƙaice dai Fir'auna da jama'a sai suka karyata Annabi Musa da Annabi Haruna. Fakanu, sai suka kasance, minal muhlaki, da daga cikin wanda aka halakar da su, ismul maf'ul. Sai ya ce,
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
wala qad, lallai haqiqa, atayna Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa littafi bayan yayi gugurmayya da Fir'auna, an halaka Fir'auna, kuma Allah sai ya neme shi su gana. Daga can Allah ya bashi wannan littafi, la'allahum, tsammani su bani Isra'ila, ya hataduna, za su hau kan shiriya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin shi Fir'auna kama bai ga attaura ba. Kafin attaura ta zo ai shi ya halaka alwa, yan uwa musulmi. Sai bayan ya haye da mutanensa, sannan Allah ya neme shi a can inda ya kai ajiye su tare da Haruna, ya tafi ya karbo attaura. Yan uwa musulmi, sai ya ce,
وجعلنا ابن مريم وأمه آية.
Ya ce mana,
وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah ya ce, waja'alna bana Maryama, mun sanya Isa ɗan Maryama, wa ummuhu, da mahaifiyarsa, ayatan, su zama fitina a duniya, su zama wata irin alama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa awainahuma, Annabi Isa da mahaifiyarsa sai muka taro su, ila rabuwatin, zuwa wata Jigawa mai kyau, ita ce rabuwa. Zati ƙararin, ma'abuciyar tabbata, wuri lafiyayye, babu tsangwaman ƙwari, babu tsangwaman wani abun cutarwa, wa ma'ini, kuma ma'abucin maremari ruwa wuri, a nan muka ajiye su. Na aka haifi Annabi Isa, ga marmaro yana gudu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Ya ce mana
إني بما تعملون عليم.
Labarin Annabi Musa da Annabi Haruna su ku ai labarin Annabi Isa da mahaifiyarsa, shi ma nan kanun labarai ne kawai. Ya ayyuhar rusulu, Allah ya ce ya ku manzanni, kulu ku ci mina tayyibati, daga tsarkaka masu tsafta masu kyawu na abinci, in ji Allah ya faɗa musu, wa amalu saliha, amma ku yi aiki mai kyau. Wato a rayuwar duniya ba cin mai kyau ne matsala ba, rashin aiki mai kyau, ɗan uwa musulmi. Inni ni Allah yana faɗa wa manzannin, bima ta'amaluna, da duk abun da kuke aikatawa, alimun, masani ne da halin da kuke ciki. Yace mana
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Yace wa inna hadhihi, akwai bambanci anan ko? Yawwa, ku kuna mai da ita sama, wa anna hadhihi, wa inna hadhihi, lalle waɗancan, ummatukum, al'umman ku ce, ummatan, al'umma, wahidatan, guda ɗaya. Lalle waccan can ummatukum, addinin ku ne, ummatan, addini, wahidatan, guda ɗaya, shine addinin musulunci. Millatun Adama ila nabiyina Muhammadin sallallahu, duk addinin musulunci guda ɗaya ne. Wa ana, ni kuma Allah a cikin addinin, rabbukum, ni ne abun bautar ku, kar ku bauta wa kowa sai ni, shine ma'anar rabbukum ana. Fattaquni, ku kiyayi azabana. Fattaquni, ku kiyayi hada ni da wani. Fattaquni, ku ji tsoron gamuwa da ni, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Ya ce mana
كل حزب بما لديهم فرحون.
Fataqatta'u, Allah ya ce sai suka yayyanke amrahum, al'amarinsu, bainahum, a tsakaninsu, zubura, suka zama yanki yanki, ai jama'atan jama'atan. Waccan jama'a ba ta son wannan, waccan jama'a ta kafurta waccan, waccan jama'a ta kafurta waccan. Hukunci sai ranar kiyama. Eh, sai ran da aka tsaye da Annabi Muhammadu a matsayin shaida, za a ga irin ƙyattin da za a yi. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Annabi, yaya ka gani in muka zo da kowane annabi, kowace jama'a da mai shaidanta manzonta, kai kuwa muka zo da kai kana mai shaida a wajen al'umma nan naka? Malam, Allah ya ce ma annabi, fa kaifa, yaya kaga musifa nan annabi Muhammad? To wannan jama'a daban-daban, jama'a ɗan uwa musulmi, ko iya ƙungiyoyin Najeriya mu dai kafirin juna ne. To layi za su yi a gaban bayan Annabi Muhammadu, dukansu su shiga layi ɗaya? A ba zai shigo ba, a ƙwarai da gaskiya. To kaga dai yanzu da ɗan izala da ɗan ɗariƙa za su shiga layi ɗaya tsakaninmu da Allah? Da ɗan izala da ɗan shi'a za su shiga layi ɗaya a lahira fa? To ko a lahira wani zai mari wani, a ƙwarai kuwa. Malam, ai matsala sai an je ran kiyama. Ai abin da muke faɗan nan gani ake da gangan muke faɗa, kuma gani ake ba gaskiya muke faɗa. Wallahi sai ranar kiyama za a ga tashin hankali, mutum sai ya rasa inda zai sa kansa. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ya aiko mana Annabi Muhammadu a matsayin musulmi, kuma shine musulmi, mabiyansa musulmi, addinin su addinin musulunci. Duk wanda ya rarraba zai gane kurensa ranar kiyama. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura. Kullu hizbin, da suka rarraba tsakanin su kungiyoyi ƙungiya, kowace ƙungiya bima ladaihim, ga abin da ke gaba gare su, farihuna, suke alfahari da shi. Idan baka cikin ta kai kafiri ne. Wancan ma ya ce in baka cikin sa kai kafiri ne. Wancan ma ya ce in baka cikin sa kai kafiri. To a dai gane musulmin a Najeriya, yan uwa musulmi. Sai ya ce
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah ya ce Annabi Muhammadu, fadarhum, ka ƙyale su, fi gamratihim, a cikin magaginsu na ɗimuwa na hauka, ka ƙyale su hatta hini, har zuwa kankanin lokaci, za su zo su same mu a kiyama, in ji Allah. Zai tambaye su waye ce su rebu, domin ya riga ya ce wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azimun.
Ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar ku rarraba kamar yadda waɗanda suke gabanin ku Yahudu da Nasara suka rarraba. Su da suka rarraba, Yahudu da Nasara, azaba mai girma ta tabbata akan su ranar kiyama. To ku kar ku rarraba. To an yi kunnen uwar shegun an rarraba. Azaba mai girman ku tana nan. Yawa. Allah ya ce in kun yi irin na Yahudu da Nasara kuma za a buku azaba mai girma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce fadarhum, ka ƙyale su annabi, fi gamratihim, a cikin magaginsu da ɗimuwansu, hatta hin, har zuwa wani lokaci, shine tashin kiyama. Yace
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Ayahsabuna, suna zato suna tsammani, annama numidduhum, za mu ƙara musu, bihi, da irin wannan abin nasu, min malin, na kuɗi, wa bani, da ƴaƴa. Yau don an ƙara maka kuɗi da ƴaƴa, kafi ƙaruna ma kuɗi, ƙaruna kafiri ne, amma ba yi dukiya irin tasa ba har yau, har kiyama ta tsaya, in dai ba Allah ne ya ba da labari ba. ‘Yan uwa musulmi, amma ƙaruna yana ina? Ya tafi, ‘yan uwa musulmi. Ashe wai don ka kafurcewa Allah a baka kuɗi da dukiya, shi ba matsala bace a wajen Allah. Yace wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Inji Allah, da dukiyar da muka baku da wannan ba shi zai sa ku zo kusa da mu. Wane ku ku zo kusa da mu don dukiya da ƴaƴa? Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace illa man amana wa amila, mai zuwa kusa da mu ranar kiyama sai wanda ya imani kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai. An yi watsi da dukiya, an yi watsi da ƴaƴa. Ashe don kun wannan an ƙara muku dukiya da ba shi zai nuna cewa kuna kan gaskiya ba ne. Yan uwa musulmi, sai ya ce
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
bal Nusari'u lahum, yana nan numidduhum min malin wa baninin nusari'u lahum fil khairati, wato muna musu gaggawa a cikin ayyuk abubuwan alheri, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, daban-daban. Bal ina la yashkuruna, ba su sanin bala'in da ke gaban su sai an game ranar kiyama. Sai ya ce
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Innal ladina, lalle waɗanda, hum, su kuma, min khashiyati rabbihim, daga tsoron ubangijinsu mahaliccinsu abun bautansu, mushfiquna, suna cike da tsoron Allah, inji Allah tabaraka ya ce
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Wallazina, su ne waɗanda, hum, su, bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, sun yadda sammai da ƙasa, sun yadda itatuwa da duwatsu da dukkan halittu, daɗin daɗawa bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu na alƙur'ani, yu'minuna, suna imani da su. Ai magana ta ƙare maya. Sai ya ce muna da lokacin.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Malam Musa suna ce lokacin yayi. Mun fasara wannan ayar ko? Wallazina, su ne waɗanda, hum, su, bi rabbihim, dangane da ubangijinsu wanda ya halitto su, wanda yake abun bautansu, sam sam la yushrikuna, ba sa shirka da Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ka taimake mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Abinda kuka fasa, na'am.
Akwai tambaya.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya gaya mana game da sakin mata.
Na'am.
Ya ce ku sake su
A cikin idda.
Bayan nan kuma shaidu. To sai wanda ya sakin nan bai bi wannan ƙa'idoji ba. Ya sakin nan. Sai ya faɗa ma abokin shi. Ya saki wanci. Sai matsayi wannan sakin nashi?
Idan ko ita kaɗai ya faɗa wa tasa ku.
Akwai mai bi wannan takan ba.
Ina zuwa da yayi, ina ba ku ansa ai. Idan ya saki mata, mutum ya ce wance eh na sake ki, ka sake ni, to shikenan. Ta saku. Kafin ya fita ya faɗa ma wasu ma. Wannan ta saku, ta san ta saku, shi ya san ta saku. Sannan dai ya je ya faɗa wa duk wanda zai faɗa wa. Kana ji? Sannan kuma wanda duk ya saki matarsa ba a lokacin daidai iddanta ba, wannan saki bai yi ba. Ba kuma sakin musulunci ba ne. Sakin musulunci sai matarka ta yi haila, ta kammala, ta yi wanka, to kar ka taɓa ta. Wance eh, kin gama haila eh, kin yi wanka eh, to dama ina da niyan sakin ki, ga takardanki na sake ki, ko ya faɗa da baki gashi na sake ki. To.
Wannan saki ya tabbata shine ran da haila ta zo sai ta ce ɗaya. Amma ba matarka ta yi wanka ta kammala kuma ka zo ka dinga takanta sai tsakiyar wata ka sake ta, wannan saki ba yadda da shi ba. Duk wanda bai sani ba ya sani daga yanzu. Wanda ya yi a rashin sani da bai da laifi in yaji, kar ya sake. Amma idan ka sani ma ba za ka fara sakanta ba sai ta yi wanka daga hailanta. ‘Yan uwa musulmi, idan kuma ka sake ta ko da ɓacin rai ko da mantuwa dai ka tuna dai bata yi wannan, bata a tsakiyar abin nan ta gama abinta, ka cika bara takunta ka sake ta, to za ka yi haƙuri har ta yi haila, ta yi wanka, ta kammala, sannan ka sake ta. Wannan shine saki na addini, shine fa talliquhunna li idda, ku sake su daidai sanda za su fara ƙirga iddan.
To ana ga ta malam, kamar mutanen da su suna cikin jahilci ba san haka ba. Suke sakin mata irin haka.
Na?
Kamar mutane suke cikin jahilci ba su ma karatun ba, su ma san wannan ƙa'idojin ba.
Jahilci.
Suke sakin wannan mata haka su ma san.
Ai kuma shikenan magana ba sa cikin wannan hukunci ai. Wannan ai tambayan ma ba tawa bace.
Eh, a'a.
Eh, sai sun
Ma'ana to hukuncin nasu ma bai ba?
Eh?
Ba su nasu bai ba?
A to, addinin nasu ma gaba ɗaya ba saki ba. Muke tambaya. Ka ce suna cikin jahilci ba san wanda suke yi ba. To shikenan, yanzu maganan addinin su duka ma ake magana.
Alhamdulillah.
Ai, amma saki ma ai mai sauƙi ne wannan. Eh, sauran addinin su za a bincika. Yawwa, sauran addinin su. Eh, Allah ya ce kowa kar ka yi abin da baka da sani. Sai ka nemi sanin addinin ka, ka san addinin ka domin don shi aka halicce ka. Wannan duk ba za su je su faɗa Allah mu jahilai ne ba Allah. Eh, ba zai yiwu ba ai. Eh, ƙwarai, na'am. To Allah ya taimaka mana. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. To madalla, madalla. Akwai to Alhaji Muhammad, Allah Ubangiji ya biya, Ubangiji ya biya. Akwai.